Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu yi magana akan wannan abun nan da ake ce ma Kirchhoff's laws. Wannan Kirchhoff's laws ɗin yana da matukar muhimmanci. Ɗalibin ilimi ya iya gane cewa duk lokacin da ake magana akan Kirchhoff's law, ba law ɗaya ake magana ba, law biyu ne. Law biyu ne, wanne law da wanne law? Kirchhoff's current law da kuma Kirchhoff's voltage law. Wannan Kirchhoff's current law, ka iya gane ya tsarin wuta yake na keyin current da kuma voltage. Na riga na yi bayani akan wannan current da voltage a leccoci na na baya, ku duba videos nawa. Wannan current, mun san menene current, mun san menene voltage. Mun iya gane cewa voltage shine ke yawa cikin wuta, shine ke yi kaɗan. Muna da high voltage, muna da low voltage. Kamar yadda muke cewa a yanzu, in dai ka kana kallon videos na, kar ka sake kiran half current wuta half current. Babu half current, sai dai low voltage. Muna da low voltage, muna da high voltage. So on this case, yana magana akan law ne wanda ya zo da tsari na yadda ake solving cases na harkar wuta using law ɗin nan na current da kuma na voltage. Bari mu je mu gani me suke nufi. Wannan law na farko, that is Kirchhoff's current law, ya ce state that at any junction in an electric circuit, the algebraic sum of the current meeting at junction is zero. Duk lokacin da kake da wuta cikin junction, to duk lokacin da kake da state that at any junction, duk mahaɗa. Menene junction? Mu iya gane abin da ake ce ma junction, mahaɗa. Duk lokacin da current biyu ko uku ko fiye da haka nan sun ka haɗu, wannan mahaɗa ita ake ce ma junction. Sum ɗinsu, a haɗa duka current ɗin nan, is equals to zero. Me yake nufi? Yace total current leaving a junction is equals to total current entering the junction. Masu shigowa is equals to masu hita, ko kuma masu hita is equals to shigowa. Ga diagram ne za mu gane. In muka duba wannan abu na farko, ɗalibin ilimi ya iya ganewa, duk ya ga circuit, ka bar rushing, ka dubi circuit ɗin da kyau, ina da ina current yake. Ga current 1, 2, 3, 4, 5 misali a wannan. Sannan na biyu, ka iya gane ina direction ni at direction, hanyar da yake bi. Arrow ɗin nan shi ke nuna ga hanyar da ya bi. Idan arrow ya dawo baya, ya nuna baya ya dawo. Idan arrow ya je gaba, ya nuna gaba ya je. Kenan yanzu idan muka bi arrow ɗinmu, mun san cewa wannan tsakiya shine junction, tunda an gaya mana junction, mahaɗa ita ce junction. Kenan duk lokacin da muke da haka, ina ne mahaɗar? Ga yanan, wannan shine junction. A circuit idan muna da haka, ina ne junction? Nan shine junction. Yanzu ga wannan circuit misali, ina ne mahaɗar take? Ga ta nan tsakiya, kenan shine junction ɗinmu. Idan muka dubi wannan junction, sai mu iya gane I1, I2, I3, I4, I5. Wannan direction ɗin shi, arrow ɗin ya nuna I1 da I2 hanyar su guda, amma suwa su suka shiga. Wanne ne ya fita? I3, I4, I5 su mi fita suka yi. Don haka yanzu sai mu ce kenan mi sum an ka ce a haɗa, sai mu ce to in mun haɗa I1 da I2 is equals to I3 in muka haɗa ta da I4 in muka haɗa ta da I5. Wannan total muka mu dawo ma law din mu, yace ni at any junction in electric circuit, the algebraic sum of the current, duka total current din is zero. Don haka muna da I1 plus I2, in ta tsallako nan za ta dawo minus I3 minus I4 minus I5 is equals to zero. Me yasa ya zama minus? Saboda yanzu wannan I3 in ta tsallake ta dawo nan minus I3, I4 tana da positive, in ta tsallake minus I4, I5 tana da positive, in ta tsallake minus I5, all equals to zero. Mun samu current law ɗinmu. Ku kula, duk lokacin da ka zo za ka samu current, ka iya gane cewa na farko wanne ne ya shigo, wanne ne ya hita, menene gaba ɗaya haɗa su equals to zero. In ka haɗa su, shikenan ka samu wannan current law naka. Bari mu je Kirchhoff's voltage law. A wannan Kirchhoff's voltage law yana da matukar muhimmanci. Me yasa? Saboda shi ke da somehow complication, saboda yana da tafiya da abu biyu, da wanne da wanne? Bari mu ji daga law ɗin. State that in any closed loop in a network, the algebraic sum of voltage drops, that is product of current and resistance. Kun ga wannan yana magana akan voltage. Wannan voltage, sai mu koma Ohm's law. Wannan Ohm's law dole ya shigo. Me yasa voltage ya shigo? From Ohm's law mun san cewa I is directly proportional to V, which muna da V equals to IR. Kenan V din mu shine an kaga, that is product multiplication of I and R. V equals to IR. Don haka IR muke magana akai. Taking around the loop is equals to the resultant EMF acting in that loop. Wannan voltage law yana magana akan biyu, yana magana akan IR da kuma E. Shi tare in ka haɗa su, shi ko shi yake magana. Menene loop? Aka ce abinda a loop, abinda duk an rufe. Kenan in kana da circuit kamar haka misali, A ce wannan circuit ne a misali. Misali, a ce nan shine circuit. Nan ciki ɗin nan ya zama L1, nan ciki ya zama L2, loop 1, loop 2. Kenan shi ruhe, idan circuit na ruhe, tsakiya shi ruhin da yake ciki shi a loop. Don haka yana magana akan duk lokacin da adda loop ɗin nan, in any closed loop in a network, algebraic sum, a haɗa duka IR IR around the loop is equals to shi kuma E ɗin can. Nan I ɗaya yake magana akan shi, ko nan yana magana akan sum of IR a haɗa da sum of EMF, sai ya ba mu zero. Don haka mathematically ya zai zama kenan? Mathematically sai mu ce summation of sum of IR, that is B kenan, sum of IR plus summation of, mu haɗa sum of IR plus summation of EMF all is equals to zero. Shine kawai bambanci. Kun ga wannan shi gaba ɗaya na magana akan summation of current is equals to zero. Ga wannan IB ya ce summation of I equals to zero. Shi wannan gaba ɗaya summation of current kawai, duka current equals to zero. Shi ko wannan ya ce mi summation of IR plus summation of EMF equals to zero. Yana magana akan abu biyu kenan. Amma ga wani abu wanda shi za mu fahimta cikin wannan determination of voltage sign. Sign ɗin nan ka iya gane wannan positive ne ko negative ne. Idan baka gane sign ba, daga ƙarshe answer da zaka samu, kana iya samu rubbish, sai ka samu wrong answer. Amma bari mu iya gane shin wai ya wannan sa ya ake iya a gane cikin circuit wannan ne positive, wannan ne negative. Ga hanyoyi masu sauƙi: sign of battery EMF da kuma sign of voltage drop. Tunda abu biyu yake magana akai, voltage drop yana magana akan battery, that is EMF, da kuma mi yana magana akan voltage. Ya ake iya gane battery hanyar shi positive ne ko negative ne? Sai aka ce muna a rise in voltage should be given positive value sign and fall in voltage a negative value sign. Consider a figure. Duk lokacin da muke da rise in voltage, muna da mi positive value. Duk lokacin da muke fall in voltage, muna da mi negative value. Sai aka ce ka iya ganewa duk lokacin da battery, ga hanya mun san haka batirin mu yake, duk lokacin da tafiyar batirin ta zamanto daga negative ne zuwa positive, shine tafiyar daidai kenan, shine positive E. Take note, ka kula, karan nan guda biyu na batiri, mun ce haka karan batiri yake, ƙarami da dogo. Wannan ko da yaushe mun san shine minus, wannan shine positive, dogo shine positive, ƙarami shine negative. To duk lokacin da tafiyar take daga negative zuwa positive, shi a tafiyar hankali kwanci, shine rise in, saboda tafiyar daidai take. Kun gani, negative to positive. Amma duk lokacin da ya juya ya zama to instead of daga negative ya je positive, ya canza ya dawo daga positive ne yake tafiya ya koma negative, sai a samu fall in voltage, sai a samu minus E. Kula daga minus ɗin battery, in ka kalli circuit ɗinka, okay, nan ne I1, okay, to ina battery ɗina na farko? Okay, wannan shine battery ɗina. Shin daga minus ya je zuwa plus ko daga plus zuwa? Tun nan zaka gane sign na E ɗinka. Kenan muna iya gane E positive ta ko plus ta daga battery, kan batirin nan muke iya gane shin tafiyar arrow ɗin ga circuit daga minus ya je zuwa plus ko kuma daga plus ya je zuwa nan. Za mu iya gane sign na wannan battery. In muka zo ga circuit za mu iya ƙara gane wannan. Ko riƙe wannan. Na biyu, sign of voltage drop. Shi ko at voltage ya ake iya gane shi? Ake ce referring to figure below. In muka dubi wannan figure, shi ko duk lokacin da gashi positive to negative, tafiyar direction ɗin shi, ga arrow ɗinmu, current ɗin ya tafi daidai da voltage, motion ɗin shi tare suke tafiya. When they are in the same direction, voltage ya tafi kuma daga positive ya je zuwa negative. Don haka sai mu ce muna da fall in voltage. Ku riƙe positive to negative, shi ma nan positive to negative menene? Minus. Positive to negative for voltage shi ma menene? Fall in voltage, minus B, that is minus IR. Shi ma shi wannan case 2, shi ma in yana tafiya in opposite direction kamar wancan, shi ma Daga instead of shi kuma yana tafiyar daidai, daga negative din ya je zuwa positive, shi kuma is plus. Kamar nan shi ma negative zuwa positive is plus V, that is plus IR, because Ohm's law ya gaya mana V equals to IR. Ku rike wannan, ka duba da kyau, ka iya fahimtar wa'annan. Idan ana magana akan Kirchhoff's law, ana magana akan law biyu. Law na farko current law, law na biyu voltage law. Law na current yana magana akan total current gaba ɗaya equals to zero, amma ya ce ma duk lokacin da kake da current da yawa, masu shiga equals to masu hita, ko masu hita equals to masu shiga, ka samo current law. Idan ka zo a voltage law, shi kuma ya ce ka iya gane cewa yana magana akan abu biyu: yana magana akan voltage, that is IR, kuma yana magana akan EMF, that is E. Yana magana akan battery da kuma voltage. Ya ce ma ka iya gane duk lokacin da ka san kan battery, because na yi ta gayi sign ɗin battery cikin circuit, za ka ga an yi ma wannan ko kuma cell dogo da guntu. Wannan guntun shine minus, wannan dogon shine plus. To duk lokacin da ka duba ga circuit, ka ga tahiyar wannan daga negative ɗin zuwa positive, shine daidai, ya zama rise in voltage, saboda ƙarfin tafiya electrons ɗin daga negative yake tafiya zuwa positive, ke shi ne daidai. Amma in ya zo opposite na battery, instead of ya je daga negative ya zuwa positive, ya dawo daga positive zuwa negative, ya zama fall in voltage. Likewise for sign of voltage, shi ma duk lokacin da tafiyar ta zama the same, tafiyar ta zama from positive to negative direction, ya zama negative; from negative to positive, shi ma ya zama positive. Idan ka gane wannan, insha Allahu duk cases ɗin da za a kawo na Kirchhoff's kana iya solving ɗinsu. Duk da wasu cases za ga sai an using other cases, simultaneous equations, substitution method na mathematical cases a samo shi, amma dai mataki na farko shine ka gane menene Kirchhoff's law. Ka iya gane Kirchhoff's law, law biyu ne: current law da kuma voltage law. Current yana magana akan total current, duk da yake total masu shiga equals to masu hita, ko kuma masu hita equals to masu shiga. Voltage law yana magana akan abu biyu: voltage da kuma battery, that is EMF. Summation of IR da kuma summation of EMF shi zai baka voltage law. Thank you. Kar ku manta ku yi subscribing ga channel na ina na YouTube, ku yi subscribing da channel ina na Facebook page, ku yi subscribing da TikTok, duka ina da, ana kiran shi Hali Physics Class. Ku yi dropping comments ɗinku, comment ɗinku suna da matukar muhimmanci. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.